Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanin labarai.
To Hafiz, Amurka ta kammala janye dakarunta daga Jamhuriyar Nijar. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi alawadai da sake yunkurin kashe tsohon shugaban Amurka Donald Trump. Sannan yau Talata ake sa ran cewa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai kai ziyara ƙasar Misra, yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin haɗa kan manyan ƙasashe a yankin Gabas ta Tsakiya don yin nazari ga wasu sharuɗan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa kimanin mutum 40 da suke kan hanyar su ta zuwa wani taron maulidi a jihar Kaduna da ke Najeriya suka riga mu gidan gaskiya yayin wani hatsari.
Sai wani mai zuwa maulidin a mashin sai ya ma wani ɗan tirela tukin ganganci. To ɗan tirelan da ya kauce mai mashin ɗin ne sai ya faɗa kan masu mota, wanda suka rasu sun kai 40.
Za a ji cewa ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Laraba ta baiwa Najeriya kayan agaji domin tallafa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a sassan ƙasar.
Saboda ina ƙara kira, wannan abu da aka ba da shi domin talakawa wanda ibtila'i ya same su, ya zamanto cewa an kai gare su, an samu mutane na kirki wanda suka ido akan wannan lamari.
Kamar kowace ranar Talata, yau ma muna tafa da shirin Tsaka Mai Wuya da Aliyu Mustapha Sokoto take gabatarwa. A wannan makon shirin ya taɓo har da batun kashe kasurgumin ɗan fashin daji Kacalla Halilu Sububu da dakarun Najeriya suka samu nasarar yi. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Amurka ta kammala janye dakarunta daga Jamhuriyar Nijar, kamar yadda wani jami'in Amurka ya faɗa a ranar Litinin. Wasu 'yan tsirarrun jami'an sojin da aka ɗora wa alhakin tsare ofishin jakadancin Amurka ne kawai suka rage. Abinda mai magana da yawun Pentagon Sabrina Singh ta faɗa wa manema labarai kenan. A farkon shekarar ne sojojin mulkin Nijar suka ki sabunta yarjejeniyar da ta baiwa dakarun Amurka damar gudanar da ayyukansu a ƙasar yammacin Afirkar. 'Yan watanni bayan nan kuma jami'ai daga ƙasashen biyu suka faɗa cikin wata sanarwar da suka fitar na haɗin gwiwa cewa dakarun Amurka za su kammala kwashe sojojinsu zuwa tsakiyar watan Satumba. A watan jiya ne Amurka ta miƙa wa hukumomin Nijar sansanin sojinta na ƙarshe. Sai dai kuma akalla sojojin dozin biyu sun ci gaba da zama Nijar don gudanar da ayyukan da suka hada da tsara janyewar dakarun, a cewar Singh. Korar dakarun Amurka da Nijar ta yi bayan kifar da gwamnatin ƙasar a bara na da tasiri ga Washington, domin ya tursasa wa dakarunta barin mahimman sansanonin da take amfani da su don gudanar da ayyukan yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi alawadai da sake yunkurin kashe wanda ya gada a mulki, yana mai tur da duk wani tashin hankalin siyasa da ya kwatanta a matsayin wanda ba halin Amurkawa ba ne. Tashin hankalin siyasa ba shi da matsuguni a Amurka sam-sam kuma har abada. Abin da Biden ya faɗa kenan a wurin wani taron da aka yi a kwalejoji da jami'o'in bakaken fata masu tarihi da aka fi sanin su a taƙaice da HBCU a Philadelphia. A Amurka muna warware bambance-bambancen da ke tsakaninmu cikin lumana a rumfunan zaɓe, ba ta hanyar amfani da bindiga ba, Biden ya ce a ranar Litinin. Kalaman na Biden na zuwa ne kusan sa'o'i 24 bayan da jami'an tattara bayanan sirri a Amurka suka gano wani da ake zargi da yunkurin kaiwa tsohon shugaba Donald Trump harin bindiga a West Palm, wato a West Palm Beach da ke jihar Florida. Jami'ai sun ce inda Trump yake tsaye na da tazarar tsakanin mita 365 zuwa 455 daga inda maharin ya yi kwantan bauna a jiya Lahadi, inda ya ɓuya a cikin wata duhuwa tsakanin wata katanga da ke tsakanin wurin wasan golf ɗin. Yau Talata ake sa ran cewa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai kai ziyara ƙasar Misra, yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin haɗa kan manyan ƙasashe a yankin Gabas ta Tsakiya don yin nazari ga wasu sharuɗan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da aka gabatar. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller a ranar Litinin ya faɗa wa manema labarai cewa za mu ci gaba da tuntuɓar abokan haɗin gwiwarmu a yankin, musamman ma Misir da Qatar, a game da abubuwan da sharuɗan suka kunsa da kuma tabbatar da ko yunkurin ganin cewa ɓangarorin biyu za su amince da sharuɗan yarjejeniyar. Amurka bata sanar da lokacin da za a kammala gyaran da za a yi wa sharuɗan yarjejeniyar ba.
Duk da cewa jami'ai sun bayyana cewa zai gudana ne nan ba da jimawa ba. Sharuɗan yarjejeniyar na neman warware mahimman batutuwan da suka janyo tsaiko na tsawon tattaunawar watanni da Amurka, Qatar da Misira suka jagoranta da zimmar ganin an sasanta tsakanin Isra'ila da Hamas, sannan da sako waɗanda mayaƙan Hamas suka yi garkuwa da su a farkon yaƙin a ranar 7 ga watan Oktoban 2023. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. A yayin da al'ummar musulmi ke murnar zagayowar ranar haihuwar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu mahalarta taron maulidin na bana a jihar Kaduna sun riga mu gidan gaskiya sakamakon hatsarin mota da ya ritsa da su. Al'ummar garin Kwandari da ke karamar hukumar Lere da ke jihar Kaduna suna kan hanyar su ta zuwa wajen taron maulidi na bana ne wani mai babbar mota ya afka musu a ƙoƙarin kaucewa wani mai babur. Daga Kaduna, wakilin Muryar Amurka Isa Lawal Ikara na ɗauke da wannan rahoton.
Rukunin mutanen garin Kwandarin karamar hukumar Leren jihar Kaduna da aka ce sun haura mutum 60 ne dai suka cika wata babbar mota don zuwa taron mauludin na wannan shekarar da akan hanya ne kuma wannan ibtila'i ya auku. Wasu daga cikin al'ummar garin Kwandarin da suka tattauna da Muryar Amurka sun tabbatar da cewa akalla mutane 40 cikin 60 ɗin da ke cikin motar sun riga mu gidan gaskiya, yayin da wasu da dama kuma suka jikkata suke karɓan magani.
Sunana Adam Isa Kwandari. An yi shirin zuwa wajen maulidi, wallahi mutanen wannan ƙauye namu sun cika mota kamar mutum 60 da wani abu. Ana zuwa daidai local government ɗin Lere kenan. Trailer nan ya zo kauce ma wani ɗan mashin ya same su, wallahi ya murƙushe su. Kawo dai zuwa yau da an samu cikin mutum 40 wanda Allah ya masa rasuwa.
Suna na Sa'idu Dan Asabe. Eh to, masu zuwa maulidi ne da ake yin taro na radiya a samu naka. To sun shiga mota, babban mota za su tafi wajen maulidi, maza da mata. Sai wani mai zuwa maulidin a mashin sai ya ma wani ɗan tirela tukin ganganci. To ɗan tirelan da ya kauce mai mashin ɗin ne sai ya faɗa kan masu mota, wanda suka rasu sun kai 40, sai waɗanda kuma Allah ya sa ciwon su da sauƙi suna gida yanzu haka, wasu kuma suna asibitin Lere, wasu kuma suna asibitin Jingir.
Kuma duka 'yan garin ne?
Duka 'yan garin ne. Mutum ɗaya ma yaran shi kusan guda bakwai ne a ciki abin ya sami ya riƙa da shi. Matan shi guda uku sun rasu da yaran shi guda biyu. Akwai kuma wanda shi ya rasu, matan shi ta rasu, 'ya'yan shi guda biyu su ma suka rasu. Sannan ni ma da nake magana akwai kanwan babana guda ɗaya wanda ta rasu.
Nan kuwa a garin Kaduna taron maulidin ya tashi ne lafiya ba tare da asarar rai ko guda ɗaya ba, kuma ya samu halartar manyan-manyan malamai da mabiya daga ɓangarori daban-daban, ciki har da manyan malaman addinin Kirista irin su Pasto Yohana Burin da duk shekara dama yakan halarci wannan taro.
Duk kowane dama na samu a rayuwana da zan hada kan al'umma, ba kaɗai Kiristoci da Musulmai ba. Zan iya kan ƙoƙarin gan jama'a su zauna lafiya, a fahimci juna, domin ta wurin haka ne za a samu cin gaba, za a samu wadata. To amma domin mun kiyin abin da ya wajaba tun da malamai a kowane ɓangare, mabiya a kowane ɓangare, shi ya kai mu ga yau ba zaman lafiya arewa. Don da haka abu ne na gode Allah ma da ya bani daman in zo maulidin manzon Allah.
Malaman addinin Musulunci da dama ne dai suka yi jawabi a wurin wannan taron mauludi na wannan shekara. Kuma wasu daga cikinsu ma sun ce haɗin kan al'ummar Najeriya dai a wannan lokaci ya zama wajibi.
A sunana Hussaini Ilyasu Imam, murshin na Jama'atu Nasril Islam. Alhamdulillahi, wannan abu ne wanda aka saba. To kuma sunnan manzo Allah na sallama shine ya kawo mu musulmai mu zauna da waɗanda ba musulmai ba, a haɗa kai a ci gaba da makasa addu'a, Allah ya kawo makasa zaman lafiya.
Sheikh Abdullahi Turmusi.
To alhamdulillah, dama dai ai duk abin da aka ce al'amarin manzon Allah ya kamata lalle al'umma musulmi a ga sun dunkule saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ma ko ba musulmi ba, kiristoci da waɗanda ma ba su da addini, a dawo a dunkule a taimaki wannan ƙasa.
Dama dai duk shekara a irin wannan wata na Rabiul Awwal al'ummar musulmi sukan yi murnar zagayowar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu. Kuma a irin wannan lokaci ne a baran ma dai a Tudun Birin da ke garin Kaduna aka samu asarar rayuka sakamakon jefa bom a wurin wasu masu taron maulidi cikin dare. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
A gaida Isa Lawal Ikara da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Aisha ta dawo mana da labaran duniya kashi na biyu.
Sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken da takwarorinsa na Australia, Canada, New Zealand da Birtaniya sun fitar da wata sanarwa a ranar Litinin a zagayowar ranar da matashiyar nan bakurdiyar Iran 'yar raji Mahsa Amini ta rasu. Amini ta rasu a ranar 16 ga watan Satumban 2022, 'yan kwanaki bayan da 'yan sandan Iran suka tsare ta bisa zargin karya dokar da'ar Iran da ya buƙaci mata su sanya hijabi. Mutuwar Amini ta haifar da zanga-zanga a faɗin Iran, inda aka kwashe watanni ana yi, yayin da aka yi wa wasu dubbai kuma raunuka ko kuma aka tsare su. Manyan jami'an diflomasiyya sun ce rahotannin da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka fitar sun nuna cewa Iran ce a gaba cikin ƙasashen da ake aiwatar da kisa akan mata a duniya. Jamus ta fara gudanar da bincike akan dukkan iyakokinta daga ranar Litinin, a yunkurin gwamnatin ƙasar na rage yawan masu zuwa ƙasar don neman mafaka da bakin haure masu shiga ƙasar ta barauniyar hanya. Ƙasashe da dama da suka hada kan iyaka da Jamus sun yi sukar wannan tsarin da suka ce ya tauye 'yancin yin tafiya, wanda galibi ake masa kallon wata muhimmiyar ka'ida a Tarayyar Turai. 'Yan sandan Jamus da jami'an tsaron kan iyakar ƙasar sun sanya shingayen bincike a manyan hanyoyi da ake bi tun da tsakar dare. Jami'ai sun hau layin dogo, jirage da ke yawo a cikin gari da jiragen ruwa da suka shigo ƙasar daga ƙasashen da ke maƙwabtaka domin gudanar da bincike kai tsaye akan waɗanda ake zargi bakin haure ne da suka shigo ba bisa ka'ida ba. Hukumomi sun ce za a ci gaba da gudanar da binciken akan iyakoki zuwa nan da akalla makonni 6 masu zuwa.
A gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Yayin da ambaliyar ruwa ta ɗaiɗaita da dama daga cikin wasu yankunan Najeriya, ciki har da birnin Maiduguri da ke jihar Borno, inda lamarin ya fi kamari. Haɗaɗɗiyar Daular Laraba ta aike wa Najeriya kayan agaji kimanin tan 50 don a taimaka waɗanda ibtila'in ya shafa. Daga Abuja ga rahoton da wakilin Hassan Maina Kaina ya aiko mana.
Yayin da ake ci gaba da ƙirga hasara biyo bayan mummunan ambaliyar ruwa da ya kasara da dama daga cikin wasu al'ummu a ɓangarorin Najeriya daban-daban, gwamnatin ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta aikowa Najeriya gudunmuwar kayayyakin agaji kimanin ton 50 don a rarrabawa waɗanda wannan ja'iba ta afkawa. Wani babban jirgin jigilar ɗaukan kaya na ƙasar ta Dubai ya iso filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Nnamdi Azikiwe da ke nan birnin Abuja ɗauke da kayayyakin. Daga nan kuma jakadar Daular Larabawa a Najeriya, Salim Alshamsi, ya karɓi kayan, inda ke cewa mai daraja sarkin daular Sheikh Mohammed Al Nahyan ya aiko da wannan gudunmawar agaji ne don a tallafawa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa. An dai miƙa gudunmawar ne ga hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya, wato NEMA, kuma na tambayi kakakin hukumar, Mr. Manzo Ezekiel, ko wani ƙarin bayani zai man?
Kayan agajin da aka kawo ne a taimaki wayanda ambaliyar ruwa ya same su a kasa. Kaya ne wanda gwamnatin United Arab Emirates sun kawo ne saboda yawan flooding da ke faruwa a wurare daban-daban a Najeriya, don su kara ƙarfi ma abinda gwamnatin tarayyar Najeriya ke yi na taimakawa.
Yawa, to kamar yanzu wannan kayan agajin sai ne zai taimaki mutane waɗanda wannan ambaliyar ruwan ya shafe su a Najeriya?
Kwarai kuwa zai taimake su, saboda ita gwamnatin Najeriya ma tana rawa da tsaki a wajen taimakawa mutane, kuma muna godiya ga wannan karin taimakawa da muka samu daga ƙasar United Arab Emirates.
Bayan dai nuna jinjina ga mahukuntan Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, jagoran ƙungiyar Rundunar Adalci a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya inda ambaliyar ruwan tafi kamari, Malam Zakari Adamu, ya yi fatan za a yi adalci wurin wannan rabo.
Saboda ina ƙara kira, wannan abu da aka ba da shi domin talakawa wanda ibtila'i ya same su, ya zamanto cewa an kai gare su, an samu mutane na kirki wanda suka ido akan wannan lamari.
Shi ma kakakin Majalisar Matasan Arewacin Najeriya, Ambasada Abdulhamid Dan Bature, cewa ke yi irin wannan kabakin arziki daga Daular Larabawan ba Yau farau ba, saboda haka yana mai cewa.
To mu kuma matsayin mu na ƙungiyar matasa, da mu sa ido mu ganin ya ne aka yi, an yi shi don Allah ne ko kuma a'a da sa siyasa a ciki da son rai. Da mu bi mu gani, da mu ɗauka mataki sosai.
Yayin da wannan ambaliyar ruwa ta gigita da dama daga cikin al'ummun Najeriya, da hukumar hasashen yanayi ta yi hasashen cewar za a ƙara samun sabbin ambaliyar ruwan a yankuna 123 a jihohi 21 na Najeriya. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Yaran mu jiya sun samu kai sun kashe wannan shege ɗan ta'adda Halilu. Mun tabbatar su irin su Turji da sauransu duka kwanakin su ya kai. In suna da wayo su bar mana ƙasa. In ba su son zaman lafiya, mu ma ba mu son su da rai.
Jama'a, muna fatan kuna nan kalau kamar yadda muke a nan Washington DC. Sanin ku da zuwa ga wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Ya kamata mu buɗe shirin nan na yau da jinjina wa rundunar sojojin Najeriya kan nasarar da ta samu na ganin bayan Kacalla Halilu Sububu, ɗaya daga cikin manyan gigan barayin Najeriya da suka daɗe suna ganawa yankin arewa maso yammacin Najeriya, musamman jihohin Zamfara da Sokoto, Katsina da sauransu azaba. Babban hafsan hafsoshin sojojin Najeriya, Janar Christopher Musa, shine ya tabbatar da kisan Kacalla Halilu Sububu a hira da yi da wakilin Muryar Amurka Abdulrazak Bello shi kadai a Gusau.
To jama'a, murna ne muka gani yau. Yau da zuwan mu, yaran mu jiya sun samu kai sun kashe wannan shege ɗan ta'adda Halilu. To na farkon kenan. Mun tabbatar su irin su Turji da sauransu duka kwanakin su ya kai. In suna da wayo su bar mana ƙasa. In ba su son zaman lafiya, mu ma ba mu son su da rai. Duka muna aiki tare da 'yan tsaro, muna aiki tare da 'yan sanda da saura, duka muna haɗa kai. Mun gode kuma shi gwamnan Zamfara yana ba mu taimako illa yadda ya kamata. Roƙon da muke ma jama'a su gane cewa wannan yaƙin kowa na da abin da ya kamata shi ma ya yi. Idan an ga waɗannan 'yan ta'adda a gaya muna, kada mutane kuma su yi hulɗa da su, masu kasuwanci da su, masu mai a bari. Don an ce abokin ɓarawo ɓarawo ne.
Janar Christopher Musa kenan, babban hafsan sojojin Najeriya, a taɗinsa da Abdulrazak Bello. To, Kacalla Halilu Sububu dai ya ta katobara 'yan kwanaki kalilan kafin a kashe shi na cewa shi kama shi fa sai yi da gaske.
Ni ne Kacalla Halilu Sububu wanda kun ji ana faɗi. Mai gidan su Turji. Duk wani malami da kawo mimbari aimi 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 ya roƙi Allah kawo sauƙin abun ga ya yi da ya ce ai kaza ai kaza. Don gwamnati da tana kai ƙarshen abun da yanzu ta kai. Ko sojan duniya an ka ɗauko. Allah sa kuma ya zo Rasha da Ukraine nan, America kuma ya zo ta nan, Afghanistan kuma ya zo ta nan, ba a kai ƙarshen wannan abu. Don duk kashe man sai na kashe mai inda Bahaushe.
Ko ba faɗa ba, an san cewa mutanen ƙauyuka da garuruwan da Sububu ya daɗe yana ganawa azaba, musamman a sassan Zamfara da Sokoto da sauransu, dole a ɗauka cewa sun ji daɗi kuma sun samu kwanciyar hankali jin cewa baya duniya.
Kashe Halilu Sububu mun ji daɗin haka, kuma Ubangiji Allah shi ƙara ba su nasara. Bisa ga yanzu yankunan mu gaba ɗaya kowa yanzu yana yana murna, yana jin daɗi.
Suleiman Bala Idris shine mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, ya ce gwamnati ta yi murna matuƙa akan nasarar da dakarun soji suka samu a jihar ta Zamfara.
Abu ne da sai dai a ce alhamdulillahi, domin duk wanda ke jihar Zamfara da ma dai mutanen da ke wajen jihar Zamfara, kowa fatan da yake shi ne a samu ganin ƙarshen wannan matsala 'yan bindiga. Mun yaba ma jami'an tsaro waɗanda suke sadaukar da rayukansu wajen fuskantar waɗannan 'yan bindiga.
To, a gaishe ka Abdulrazak Bello da wannan rahotanni din. To, sai dai duk da wannan nasara da sojojin Najeriya suka samu din, har yanzu ana ci gaba da zargin ƙungiyoyin tsaro, ciki har da su sojojin, da cewa cin hanci da rashawa yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa har yanzu aka kasa ganin bayan irin wannan al'amari na satar mutane da ake a Najeriya domin neman fansa. Za ku ji haka a kashi na biyu na muhawarar da wakilinmu na tsaro a Abuja, wato Hassan Maina Kaina ne shirya mana a tsakanin wasu tsofaffin sojoji guda biyu, ɗaya sojan na sama ne, ɗaya kuma na ƙasa ne. Wato yana muku maganar Group Captain Sadiq Garba Shehu, shine tsohon sojan jiragen sama, Da kuma Major Yahaya Shinko, wanda shine tsohon soja na ƙasa masu yaƙi. To, ga su a ci gaban wannan muhawarar da shi Hassan ya jagoranta.
Idan ana maganan tsaro a Najeriya, Group Captain Sadiq Garba Shehu, babu yadda za ka manta maganan tsaro da maganan cin hanci da rashawa. Kwanan nan muka ga faifan bidiyon wani soja wanda ya fito yake zargin cewar suna da duk abin da ya kamata na su yaƙin nan kuma a yi kare. Amma shugabanninsu sun hana su wannan izinin yin yaƙin. Yake cewa saboda ɗan abin da ake samu a cikin yaƙin nan na cin hanci da rashawa, su manyan ba za su so suka cewar yaƙe-yaƙen nan ya ƙare ba. Ta wace fuska kake kallon wannan zargi na wannan soja?
Wannan zargin ni a matsayina na soja yana ban haushi. Kuma wallahi tallahi da in na ci kai wannan magana ko ƙara sauran ka nufi ba zan yi ba. To amma irin abubuwan da zaka ci ko kuma irin abubuwan da zaka gani idan ka duba ka ga yadda ake kasafin kuɗin soja ko yadda ka ga ake wasu project wanda yake ba su kai alaƙar da cewa ya soja zai ƙara ƙaramin aiki ba, kuma ga ƙasa tana cikin abin nan, sai ka ce a to akwai fa wanda yake shan romo a wannan abin nan. Ba zan faɗi suna ba, ina jin shekara 2 ko shekara 3 akwai wani babban sanato, na ji shi ko mutane kasa sun ji shi ba so ɗaya ba ba so biyu ba, yana cewa yana aji yana kururuwa cewa ya je jirgin sojojin Najeriya ya samu su ba su da bindiga. This is around 2013, 2014. Wannan magana a lokacin nan a gaskiya akwai sojojin da ba su da bindiga. Kamar yadda ake ce ma soja ɗan sanda, shi ma soja ɗan bindiga ne. Wanda ainihin idan soja da a ɗan sandan da bai da sanda a lokacin sojan sarauniya, ai kaga ba soja ba ne. Bindiga is the most basic thing za shi soja bai da shi. Wallahi idan kana shi musu fuska gaskiya yana ji na tace labai na kana maganan kana burge ni inda kana maganan cewa soja ba su da kaza, ba su da kaza, ba su da kaza, irin taimakon da suke so ke. Amma in na je na duba budget ɗin da kuke fara kuna a approving, sai idan ku inda kuka sa kuɗin ba ku yi maganar sayan bindigar nan ba. Kwanan da mun ji labarin da aka yi maganar wajen jirgin ruwa, aka yi maganar university. Kwanan nan kuma mun ji Adam Oshiomhole ya tashi yana cewa ya za a ce ƙasa da ke yaƙi kayan aiki da ishe ta ba, a je a ce wai ana yin university. Kuma university nan ba ga da ake yin su, kowa wuyan shi ya kauri sai ta je university a garin su da kuɗin sojan fa. So abin da nake faɗa shine kuɗin da kake ganin gundari a biliyan a ce an yau defense shine number 2 ko shine number 1, ƙarshen ta kuɗin ba wurin abu yake tafiya ba. Kuma yankan yana farawa tun daga lokacin haɗa kasafin kuɗin ne. Inda akwai minista mai kwari, inda akwai shugaban ƙasa da zai duba, ba zai yi approving waɗannan abubuwan ba. To amma na ƙasar minista baya da power, shugaban ƙasa baya da lokacin da zai duba defense budget. So iyakaci a shi shuru da tsakanin shi da 'yan majalisa. To daga nan in ya yanki nashi, shi ne fa ya kamata ya je battalion ya ce an ce za a gina ɗakunan sojoji guda 50, ina suke a ƙasa? To tun da ya riga ya karɓi lada, me zai faru? Kai ba ma lada ba, ni na yi spokesman na Nigerian Air Force. Hatta visit ɗin da 'yan majalisar nan za su je, sai service sun kara kuɗi sun ba su, sai sun biya musu hotel, sai sun ba su jirgi, kuma duk waɗannan za su ja a National Assembly. To shi yasa ce maka at the end of this abun nan akwai corruption. Akwai corruption a National Assembly.
Me ya shin ko kai ka da akwai harkan cin hanci a harkar tsaro a Najeriya?
To ko da akwai harkar cin hanci a harkar tsaron Najeriya, wannan maganar cin hanci ya taso ne daga ɓangaren su farar hula, ba ɓangaren sojoji ba. Kaga daga cikin dalilan da ya sa ɗazu na yi maganar cewa babban aiki ko kuma makasudin kafa gwamnati shine tabbatar da tsaro da kuma walwalar al'umma. So yanzu shi kamar da Group Captain yake magana, shugaban kasa bai da lokacin da zai iya mai da hankali akan ɓangaren tsaro, kaga ashe bai ɗauki aikinsa na commander in chief da muhimmanci ba. Kuma babu dalilin da zai sa a ce makasudin kafa gwamnatin nan shine tabbatar da tsaro da walwalar al'umma, amma kuma a jajirce a ce sai an bar wa minista wannan aikin yayi. Ni ina tsammani.